Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Fari na marubuciya Zainab Bawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Murmushi ta yaɗi da faɗin na gode, domin kuwa duk yadda za ta yi masa bayani ba zai gane ba. Kuma ko zai gane ɗin ma ba za ta yi masa ba, domin wannan ita da Abdul kawai ya shafa. Juyawa ta yi ta ci gaba da tafiya, shi kuma yana kallon ta har ta shige ciki. Sauke ajiyar zuciya ya bayan ta shiga, lallai ya san ya yi rashi babba, domin ko babu komai Husna tana da halayya masu kyau wanda kowane uba zai yi sha'awar samarwa 'ya'yansa domin kasancewa uwa ta gari. Zama ta gefen baby sister, "Har kin dawo?" Baby sister ta tambaya tana kallon ta. "I, na dawo. Brother ɗinki ma ya ce na kira masa ke, za ku yi magana." Kai Husna, brother ɗin ne zai ce ki kira ni bayan na san halinsa? Ko da zama kusa da shi ne zai ce zan dame shi, sai ya tashi ya bar ni waje? To sai ki kira shi ki sanar da shi, sai ya fita ba tare da ya ƙara daɗewa ba. Abun bai kai haka ba, baby sister ta faɗa, sannan ta ce, "Husna, ba ni hijab ɗin jikinki." "A'a, je ki ɗauki naki kawai," Husna ta faɗa. Miƙewa baby sister ta yi ta hau sama ta ɗauko bel, sannan ta dawo ta fice. Daga nesa ba ta gane ba, sai da ta isa wajen sannan ta gane saurayin Husna ne. Ai kuwa za ta shiga ta samu Husna, shine za ta yi mata iskanci ta ce wai brother ashe wannan saurayinta ne. Gaishe shi ta za ta juya, sai ta ji ya ce, "Kamar mun taɓa haɗuwa a Madina ko?" Juyowa baby sister ta yi sannan ta ce, "Madina? A ina kenan? Dawo ki zauna sai na faɗa miki." Babu musu ta dawo ta zauna. Kallonsa take yi tana neman ƙarin bayani. "Mun taɓa haɗuwa a Madina wajen wani taro, har na yi miki magana ba ki juya kin kalle ni ba ma balle ki gane ni. Sai ƙaninki ne ko kuma yayanki ne ya bani amsa." Harara ta wurga masa sannan ta ce, "Muhammad ɗin ne yayana?" Murmushi yana faɗin, "Sorry, kin san ba lallai na gane ba saboda ya fi ki fuskar girma, ya kuma fi ki girma a jiki. Ba lallai ki tuna lokacin ba amma domin na san ba lallai ya kasance ni ɗaya na yi miki magana a lokacin ba." Baby sister sarai ta gane, amma ta ce, "Ai kuwa dai ban gane ba. Na manta ne." "Okay, babu damuwa. Ni dai sunana Anas, amma na san Husna ta yi miki bayani ko?" "Bayani me?" "A'a, ba ta yi min ba." Murmushi ta yi domin ya san yanayin yadda ta yi magana zai tabbatar da ta sani. Yanzu kina so ki ce na sake wani bayani kenan? Idan za ka iya ba, baby sister ta ba shi amsa. "Okay, da farko sunana Anas. Kuma ni dakta ne, ina zaune a nan cikin garin Gombe." Ya kasa faɗa mata shi ɗin ɗan gidan sarki ne, domin yana kallon irin shaƙuwar da suka yi da Husna haka dole zai kasance ta san da wannan sirrin. Shi yasa ya ji kunyar faɗa mata. Duk yadda suka yi da Husna ya faɗa mata, ita kan baby sister an bar ta da kallo domin ta rasa abin faɗa. Lallai abin da ta yi Husna ta yi mata kenan, za su haɗu ai. Ɗagowa ta ce, "No way, ka san hakan will not happen saboda Husna ita ce best friend ɗina. Babu yanda za a yi na yi soyayya da saurayin da ta nema." Murmushi ya yi domin shi kansa ya san ta, domin ba yau ba ne farkon haɗuwarsa ba. Ya san irin halinta sarai domin haɗuwarsu ta farko ma tsiwa ta yi masa. Ɗage kafaɗa ya ce, "Okay, babu damuwa, sai ki faɗa wa Husna amsarki. Dama ita ta buƙaci hakan. I need her back." Harara baby sister ta wurga masa sannan ta tashi ta wuce ciki. Tana samun Husna ta fara surfa mata uwar masifa tana faɗin, "Husna, wai ke me ke damun ki ne? Duk waɗannan abubuwan da kika faɗa wannan mutumin ni na faɗa miki? Me yasa kika min haka? Haba Husna, har wani yana faɗa min cewa sai na je na faɗa miki, dama ke ce kika buƙaci hakan? He need you back." Husna ko ɗagawa ba ta yi ta dube ta ba, tana danna remote control da ke hannunta. "Ai kuwa haka zai yi haƙuri domin kin zama ta brother ko ya so ko ya ƙi." "Ba dai ko ya so ko ya ƙi ba," Husna ta faɗa ba tare da ta dube ta ba. "Yanzun kam ai dole wajensa zan koma kuma shi zan aura." "Kamar yaya?" Baby sister ta tambaya tana kallon Husna. "Haba baby sister, ai is a deal, idan kin amince da dakta ni ma na amince da brother, idan kin ƙi ni ma na ƙi. Dama kuma kin ga har yanzu ban ba shi dama ba, daga yau sai na katse duk wani connection da ke tsakanina da shi. Sai na koma wa dakta, shikenan ai." Dialing ɗin number ɗin Dr. Anas Husna tai tana faɗin, "Yanzu haka ma bai bar unguwar ba, na san kuma zai juyo.
Sosai na ce ya dawo mu sha hirarmu. Ringing phone ta fara yi, baby sister ta yi saurin karɓewa tana faɗin, menene haka kike ƙoƙarin yi? Ban gane me nake ƙoƙarin yi ba. Abin da kika gani da idonki mana. Picking wayar yayi, baby sister ta kalla Husna ta ce, ya ɗauka, please kada ki faɗa masa haka. It's a deal, idan ba kya so na faɗa masa abu ne mai sauƙi, sai ke ki yi magana ki ce masa kin amince. Na yi miki alƙawari ni ma a yau zan faɗa wa brother na amince. Idan kuma baki faɗa ba, wallahi sai na faɗa wa brother ya fasa. Sannan na ce wa dakta ya fito a yau ɗin nan. Baby sister kamar za ta yi kuka. Wani tunani ne ya faɗo mata tunda ai Husna da brother ta san aure ba zai daɗe ba, za ta ce masa ta amince. Sai dai kuma daga baya ta ce ta fasa bayan an yi auren Husna da brother ɗinta. Lokacin babu yanda suka iya da ita. Karawa ta yi a kunnenta ta yi sallama, amsawa ya ta ce Asma'u ce. Zatenta da ta ce Asma'u ba zai gane waye ba. Ina ji, ya aka yi? Ya faɗa a daƙile. Wani takaici ne ya rufe ta, lalle wannan ɗan rainin wayo ne. Shiru ta yi. Sai ta ji muryarsa yana faɗin, driving fa nake yi. Hararar wayar ta yi ta kwaikwayi yanayin yadda yake magana, sai ta maida kunnenta ta ce, na ce na amince, okay. Better for you, ya faɗa sannan ya kashe kiran. Kifa kanta ta yi akan kujera tana ji kamar ta mutu don takaicin wannan abin da ya mata. Tashi ta ta zauna ta ce, Husna, kin gani ko? Me na gani? Husna ta tambaya. Ta yi wata ‘yar ƙara, ji take yi kamar ta yi kuka don takaici. Wai tana faɗa mata amma tana gwadawa bata ji komai ba. Bayan ta ji kuma, baki ji irin yadda ya amsa maganar ba ne ba? Na ji baby sister, menene a ciki? Naki ma da sauƙi ai. Amma ban ga laifinsa ba, brother ɗinki ne yake yi wa 'ya'yan wasu haka. Shi ne ake ramawa. Wucewa ciki baby sister ta bata iya amsa wannan maganar ba. Husna kuwa sai da ta gama kallon ta sannan ta tashi ta sami baby sister har ta fara bacci. Ita ma shirin kwanciya ta yi ta kwanta, message ta ji ya shigo wayarta a daidai wannan lokacin. Tsayawa ta yi domin duba saƙon daga Abdul. Abin da ya rubuta shi ne, na ji shiru, kin ce za ki texting amsar. Kin sa ni cikin tunani, I'm overthinker, if you don't give me answer I will come up with one. Ajiye wayar Husna ta yi tana faɗin, wannan amsar yadda ka san a bakinsa aka ƙirƙiro faɗarta. Ta fi 20 minutes bata ba shi amsa ba, shi kuma Abdul a nasa wajen yana can yana faɗin, shi kenan wannan dakta ɗin ya zo yi mata abin da ba za ta iya ba da amsar ba. Dafe kansa yayi yana jin kamar ya yi tsuntsu ya je gabanta ta ba shi amsa. Ɗaukar wayar ta ci kiranta tana faɗin, brother, idan muskilanci kake ji ka haɗu da ɗaya a nan. Har ta rubuta I, sai ta ga idan fa I ne zai yi saurin ganewa, kawai sai ta canza ta rubuta hmm, ta yi masa sending. Yana jin message ya shigo wayarsa, da sauri ya ɗauka don ganin me aka turo masa. Mhm, hmm, kuma? Ya maimaita da mamaki, me kenan take nufi? Oho, ya ba wa kansa amsa, shi kenan. Shi ya san abin yi. Message ya shiga ya fara rubutawa kamar haka. I will take your reply as yes. Ya yi sending, tana kallo ta ce, ɗan rainin sense. Ai ka san me nake nufi. Har za ta bar shi a haka sai kawai ta ce bari ta ƙara confusing nasa. Kawai sai ta rubuta mhm, ta ƙara sending. Wannan yarinyar ta san me ake nufi da rainin wayo, amma gidansa ta zo ai. Okay. Shi ne abin da ya mata reply da shi. Buɗewa ta yi ta gani ta bar shi ta rintse idanuwanta domin yin bacci, amma baccin bai ɗauke ta ba. Ji take yi yau ta amince za ta auri wani bayan Yaya Umar, kamar ta ci amanarsa ne. Idan ta yi za ta yi aurenta tsakani da Allah, amma idan Yaya Umar ya dawo ba ta jin za ta iya zama da wani bayan shi. Idan bai dawo ba za ta yi ƙoƙarin yi wa mijinta biyayya. Wayarta ce ta yi ƙara, alamun saƙo ya shigo. Lokacin bacci ne ba lokacin tunani ba. Ki yi bacci, shi ne abin da Abdul ya turo mata. Murmushi cikin ranta tana faɗin, ko ya aka yi ya san ba ta yi bacci ba oho. Sai juyi take yi haka tana kallon baby sister ta yi baccinta abinta, ita kuma ta kasa yi. Miƙewa ta yi ta shiga toilet ta ɗauro alwala ta fara sallar nafila. Ta daɗe tana sallah sai da ta idar sannan ta ji lokacin bacci ya zo. Ya zo sosai. Addu'a ta yi akan Allah ya sanya alkhairi cikin zaɓin da ta yi wa kanta. Bayan ta shafa addu'a ta tashi domin kwanciya. Ta kwanta, ba da daɗewa ba bacci ya ɗauke ta. Ba ita ta farka ba sai asubahi ta yi sallah, baby sister ma ta tashi ta yi. Har suka gama breakfast Husna ba ta fara shirin zuwa gidan Ummi ba har rana ta fito. Anti da kanta ta dube su ta ce, ba za ku tafi wajen ummanku ba ne? Na san yanzu haka tana ta zuba ido da ku.
Ya na fuska Husna ta ce, "Anti, yau ba zan fita ba ne." Husna ba wai har cikin ranta ba ta son zuwa ba ne. Haka Allah ya dasa mata wata irin kunyar Ummi yau ɗin nan. Sai dai na ba baby sister key ɗin motar sai ta je ta. Babu inda za ni ni kaɗai, mu zauna kawai duka. Ai jiki ma yana son hutu. Balle ni ban ce miki na iya mota ba. Dariya Husna dai tana faɗin, "Kai baby sis, Allah kuwa kin san brother ne zai koya min shi kuma yaushe ma na gan shi tukunna. Haka ne, ko za mu fara fita na koya miki? Ai kuwa da zan so hakan, amma kuma sai gobe, yau babu inda za mu je, Allah ya kai mu." Husna ta faɗa. Abdul tun da ya tashi yake son sanarwa Ummi amma kuma ya kasa. Baby sister ya kira a waya ya faɗa mata akan ta yi wa Ummi bayani. "Brother, kai ba za ka yi ba? Kullum sai ni ko? Wato ni maras kunya kawai ka mata bayani." Haka baby sister ta ƙi faɗa, daga ƙarshe ta kashe wayarta. Abdul da ya ga babu yadda zai yi kawai sai ya yanke shawarar yi wa Ummi text. Text ya mata a waya, tana kallo ta dariya tana faɗin, "Abdul kenan sarkin kunya. Zuwa jimawa zan sanarwa Alhaji insha Allahu abin ba zai ɗauki lokaci ba." Kiran wayar Abdul Ummi tai, yana zaune ya ga kiran Ummi ya shigo, ya san dalilin kiran don haka ya ƙi ɗagawa. Ummi kuwa dama ta san za a rina, wai an saci zanin mai hauka. Cikin ranta take faɗin, "Allah mai iko, ranar da aka ɗaura aurenka kuma ban san yadda za ka yi ba Abdul." Ƙara kira ta yi sai a lokacin ya ɗauka, shiru yana jiran ya ji mai za ta ce. Ummi kuwa ta ɗan haɗe rai kamar wanda yake kallonta ta ce, "Abdul, menene ka turo min hakan?" Kame kame ya fara yi ya kasa faɗin komai. Kai Ummi ta kaɗa sannan ta ce, "Ok, shi kenan, ban fahimci me kake nufi ba. Idan ba za ka buɗe baki ka faɗa ba kada ka sake yi min message." Kamar zai kuka ya ce, "Ummi, don Allah ki haƙuri, na ji zan yi haƙuri amma faɗa min abin da ka turo min a cikin text. Ummi please." "Allah ya kyauta," Ummi ta faɗa sannan ta ƙara da faɗin, "Yanzu Abdul ina matsayin mahaifiyarka ka kasa faɗa min magana ido da ido sai dai ka turo min da message. Idan ni mahaifiyarka baka sake ka yi min magana yadda zan fahimce ka ba, waye za ka yi wa magana ya fahimta? Haka za ka yi ta zama da zurfin ciki? Aure fa za ka yi Abdul. Matarka ba za ta ɗauki wannan halin naka ba. Ka canza Abdul. Da sake cikin wannan lamarin, ɗiyata za ka aura. Ka san ba zan yarda ka dinga yi mata irin halinka ba. Na san sadaukar da komai nata ta yi ta zaɓe ka matsayin mijinta amma ba wai domin tana son ka ba. Ina so ka san cewa duk wani abin da ka yi mata kana da ƙanwa kuma 'yar uwarta ce. Ka yi wa ƙanwarka ce domin ita ma 'ya na ɗauke ta. Ban ce kana da wani hali ba amma kuma ina yi maka nasiha ne domin yanayin rayuwa." Jikin Abdul a sanye ya ce, "Ki yi haƙuri Ummi, insha Allahu zan gyara." Nisawa Ummi ta yi sannan ta ce, Ya kamata kam ka gyara Abdul, girma ne yake shirin kama ka." Shiru Abdul ya yi, dama ta san ba zai amsa ba domin ta san halinsa. Amsawarsa abu ne mai matuƙar wahala. Ko da zai canza ɗin ma sai a hankali ko kuma ba zai canza ɗin ba gabaki ɗaya. "Hmm," ta faɗa sannan ta kashe wayar. Domin ta san idan ta ƙure shi zai iya yi mata kuka. Har ranar Ummi tana jiran zuwan su baby sister da Husna amma shiru. Miƙewa ta yi a hankali da ke yanzu tana ɗan jin ƙarfi a jikinta. Tabta zuwa sashin Hajiya. A can ta samu Jamil da Ja'far suna taya Hajiya taɗi. Zaunawa ta suka gaisa sannan ta yi wa Hajiya bayanin abin da yake faruwa. Sannan ta ɗaura da faɗin, "Hajiya, ki samu Alhaji idan ya dawo ki faɗa masa. Ina ga zuwa gobe babanta zai dawo daga tafiya domin ya yi tafiya 6 days da suka wuce. Abin kada ya ɗauki lokaci Hajiya, idan da hali kada ya wuce nan da 2 weeks." Murmushi Hajiya ta yi irin nasu na manya sannan ta ce, "Me ya faru haka kike son biki nan da 2 weeks? Akwai wani matsala ne ko kuma ɗauki ne kawai? Akwai wata matsalar ne ko kuma ɗauki ne kawai? Amma a ganina a bar shi nan da zuwa 2 months ai." "Hajiya, ban ƙi taki ba domin zai fi kyau a ce ya ɗan ja lokaci a yi abin cikin shiri. Amma Hajiya, akwai dalilin da ya sa na buƙaci hakan. Don Allah Hajiya, wannan alfarma ce nake nema a wajenki don Allah." "To shi kenan Safiya, insha Allahu zan yi iya ƙoƙarina tunda na ga kin damu da hakan, na san dalilinki yana da ƙarfi. Duk da baki faɗa ba na san akwai wani abu bayan hakan. Amma kuma dole za a jira mahaifinsa ya iso domin na san nan da wani satin yana hanya insha Allah." Sunkuyar da kai ƙasa Ummi ta yi, Hajiya ta kamo hannunta ta fara magana cikin taɓuwar zuciya, "Safiya, me yasa baki faɗa min abin da ya faru ba tun kuna can? Da kin yi waya kin sanar da ni, ni zan san abin yi akan haka. Sadiq ya kira ni bai san kun dawo ba.
Ban gwada masa kuna nan ba, amma mamakin dalilin dawowarku ba tare da sanin mijinki ba. Na san da wani abu a ƙasa. Shi yasa na nemi sanin abin da ya faru, na kira Abdul, shi ne yake faɗa min duk abin da yake faruwa da kuma wasu daga cikin ɗan zaman da kuke yi a can. Shi ma sai da na nuna ɓacin raina sosai kafin nan ya faɗa min, domin da farko ya nuna min cewa babu komai, kawai kun ji ku dawo ɗin ne. Na yi baƙin ciki sosai da jin wannan lamari. Na yi baƙin ciki sosai da jin wannan lamari. Raina ya ɓaci ƙololuwa. Ban san halin da kike ciki ba kenan. Bai kamata ki riƙe wannan lamari ke kaɗai ba tare da kin sanar da wanda za su ɗauki mataki a kai ba. Amma na so ki faɗa min tun lokacin da ɗauki mataki a kai. Har yaushe za ki zauna kina riƙe wannan lamarin cikin ranki? Kina riƙe wannan lamarin cikin ranki, har yaushe za ki ta ɗaukar waɗannan damuwa a cikin ranki? Ɗan yake Ummi ta sanar ta ce, Hajiya, abin ko kaɗan bai da daɗin ji, shi yasa kwata-kwata ban faɗa miki ba. Saboda na san cewa akwai ruɗani cikin lamarin, domin ni kaina har yanzu ban gama fahimtar al'amarin ba. Amma yanzu komai ya wuce Hajiya, ni dai kawai bana jin zan ci gaba da zama a ƙasar ne, shi yasa na taho. Su ma kuma haka zalika yaran sun gaji da zaman, shi yasa muka tattaro muka dawo gida duka. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.